To jama'a, ga takaitattun labaran duniya daga nan sashen Hausa na FBM International tare da ni Yazid Aliyu da zan karanto muku. Ƙungiyar likitocin Najeriya masu neman ƙwarewa NAT ta baiwa gwamnatin tarayya wa'adin kwanaki 21 da ta fara aiwatarwa da tsarin ƙasa na kare ma'aikatan lafiya daga hare-hare sakamakon ƙaruwar cin zarafi da farmaki da ake kaiwa likitoci a faɗin ƙasar. Ƙungiyar ta sanar da hakan ne a wani taron manema labarai bayan kammala babban taron ta na yau da kullum da aka gudanar a Kano. Haka kuma ta ayyana rikicin ƙwadago da gwamnatin kan wasu buƙatu 14 da har yanzu ba a warware ba a ɓangaren lafiya. Daga cikin buƙatun da ƙungiyar ta gabatar akwai gaggauta bincike, kamawa da hukunta waɗanda ke kai hare-hare ga ma'aikatan lafiya, tare da ƙara tsaurara matakan tsaro a asibitoci da wuraren kiwon lafiya. Na ta kuma buƙaci gwamnatin ta fara aiwatar da tsarin kariya da martani ga hare-haren da ake kaiwa ma'aikatan lafiya, tare da fara aiwatar da dokokin da za su magance matsalar cikin kwanaki 21. Gwamnatin jihar Kaduna ta fara horar da dakarun tsaron gandun daji 1,000 domin taimakawa wajen kare dazuka da kuma fatattaka masu aikata laifi da ke fakewa a cikinsu domin yaƙi da rashin tsaro a jihar. An ce dakarun za su riƙa lura da motsi da ake yi a dazuka tare da tattara bayanan sirri ta taimakawa jami'an tsaro wajen daƙile hare-haren 'yan bindiga, musamman a yankunan da ke fama da matsalar tsaron. Gwamna Uba Sani, wanda sakataren ma'aikatar fadar gwamnatin ya wakilta, ya buƙaci waɗanda ke karɓar horon su kasance masu ladabi da ƙwarewa, yana mai cewa za a tura su yankuna da suka fi fama da matsalar tsaro bayan kammala horaswa na makonni 6. Gwamnatin ta ce shirin na daga cikin matakan da ake ɗauka domin kare rayuka da dukiyoyi da kuma baiwa manoma damar komawa gonakinsu cikin kwanciyar hankali. A nan kuma rundunar sojin Najeriya ta ce sojojinta na Operation Haɗin Kai sun ceto kimanin mata da yara 360 da 'yan ta'adda suka sace daga ƙauyen Goshe da ke ƙaramar hukumar Gwoza a jihar Borno. A cikin wata sanarwa da rundunar ta fita a shafinta na X, kakakin rundunar Manjo Janar Abdulsalam Abubakar ya ce aikin ceton ya gudana ne a ranar 6 ga watan Yuni tare da haɗin gwiwa sauran rundunar ta musamman a yankunan da ke kusa da dutsen Mandara. Ya ce sojojin sun gudanar da aikin ne da dabarun da suka rikita sansanonin 'yan ta'adda, wanda hakan ya ba su damar shiga da kuma kuɓutar da mutane cikin nasara. A cewar sa, mutane da aka ceto an sace su ne a harin da aka kai a Goshe a ranar 3 ga watan Maris ɗin shekara ta 2026. To duka duka ƙarshen takaitaccen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na FBM International tare da ni Yazid Aliyu da na karanto maku.